من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa akan abin da suka shafi addinin, wato na musulunci. Zan ɗan yi gajeren raddi wa wannan bugaggen jaki, wannan yaron bugaggen jaki. Domin buguwa da muna ce masa jaki baka jin bugu, amma buguwa kan ya bugu. To sai dai mu ce bugaggen jaki. Akwai wasu daga cikin yan uwa da yawa sukan ce da Allah mu daina kula shi, ai mahaukaci ne, kaza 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 kaza. Wallahi summa billahi, ni na yadda mahaukaci ne, kuma na yadda jahili ne. Ban taba inkarin kan jahilcin shi da haukansa ba. To amma na yin da gizo yake sakan, kamar inda muka faɗa, muna yi ne ko da yaushe don wa'annan muridan sun ma'aziratan ila rabbikum, don mu yanke musu wato hanzari a gurin Ubangiji. Dan kar su je gurin Allah su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Wannan hujjar muke so mu ƙwace musu a gurin Ubangiji. Kada su ce wato wani mai wa'azi ko mai gargaɗi bai zo mana ba. Amma ba haka ba, wallahi na fi ku jin kyaman tsayuwa a yi masa raddi. Akwai maganganunsa za mu sa mu bi su gaba gaba, kuma mu ba shi ansa wanda suka dace da yaren da ke ji, insha Allah. Ga magana ta farko.
Shiga ana cewa dakta ya je Madina ya dawo, amma safara ilaihim jahilan mutawadi'an waraja ilaina jahilan mutakabbiran. Haka ne, ya je musu a jahili mai kaskantar da kai, ya dawo mana a jahili mai girman kai, bai san komai ba. Ga littattafan gidansa, wallahi ga littattafan gidansa, yanzu za su yi hukunci. Ba zafi ba ne, haka ne yanayin karatun kawai, bai sani ba ne kawai, jahili ne, wallahi bai sani ba. Yanzu karatu zai yi hukunci, ba fushi za ka yi ba. In ta yi maka zafi, ɗauko littafi yadda zan ɗauko in karanta ka ƙaryata ni, shine kawai magana. Amma ba ku san gidanku ba, wallahi ba ku san gidanku ba, kuma ba ku san addini ba. Kawai hamasa ce ta san kafirta mutane da san kafirta al'umma annabi, ita take damu. To amma a wannan gaban, yan uwa, nukudodi ne guda huɗu na ɗauka zan masa raddi a kai. A wannan gaban ga wasu bidiyoyi da nake son a yi haƙuri a saurara. Maganan da yake yi, wani mutum aka nuno shi, sai yau da safe na ga bidiyon, na sa duk yanda tun jiya nake ta nema, sai yau aka nuno aka bani bidiyon. Wani mutum ya je rauda Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, ya tsaya: "Shehu, rayuwa ta mana tsanani, a yayi mana, dama kun saba yi mana, a yi mana kaza, Shehu, a yi mana kaza." Za mu ji jawabi daga bakin Ibnu Taymiyya kan kat. Ka san su zaka ce annabi ya ce, su ce a'a, amma ka ce Ibnu Taymiyya, to ka gama magana. Qata jahizatu qawla kulli khatibin a gurin su. In Ibnu Taymiyya faɗa, za mu ji jawabin haka daga bakin Ibnu Taymiyya yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kafin nan, yaushe ake hukunta ɗariƙa Shehu Tijjani, ake hukunta tafiya zumurar jama'a da aikin wani mutum muayyani? Ka ɗauko wani mutum muayyani wanda wannan mutumin a ɗariƙan nan kai baka san shi ba, mu ba mu san shi ba. In na ga dama yanzu na ce mutumin nan da ya tsaya gaban raudar Shehu Gibrima daga Birnin Kudu ya zo, kai ka turo shi. Akwai dalilin da yake gwada ba kai ka turo shi ba? Me shi a ɗariƙa? Ba komai ba ne shi a ɗariƙa. Amma ku abin mamaki, ku duba rashin adalci irin na Wahabiya. A lokaci ɗaya in an fito an ce musu ‘yan Boko Haramun, sai su fito su ce, "A ai mu ba ‘yan Boko Haramun ba ne, malaman mu sun yaƙi wannan aƙida." In ta kama ma sai a ce a kai shi gurin DSS, a kai mu gurin DSS, a ce a cire mana riga. Ba ga kuke ba? A irin su ba lura arziki a kai su kotu. In ka fito ka ce Albani da Jafar sun yi maganganun da sun bayi zuwa ga koyar da ta'addanci, kuma ɗaliban nan 'yan ta'adda, waɗannan 'yan ta'addan ɗaliban su ne, sai su ce sharri ake musu, sharri ake musu, wannan abun gaskiya ba a fahimce mu ba. A lokaci ɗaya kai kana tsarke sa hakka, gashi kuma 'yan ta'addan nan ba su da malami sai Ibnu Taymiyya, ba su da malami sai dan Abdul Wahabi, ba su da malami sai Jafar, ba su da malami sai Albani. Maganganun Jafar da Albani wanda suke bayuwa zuwa ga ta'addanci suna nan a sajjale a kaset. Kuma in ba ta'addanci ba ne, ku fito ku yi wa mutane bayani.
Amma lokaci ɗaya an muku magana ku ce, "Ah, waɗannan ai mun musu raddi, ba su tare da mu." A lokaci ɗaya kai kuma kana ɗauko wani jahili kana manna mana. Sannan bil muqabil, ku lura, su a cikin su suwaye masu maganganun ta'addanci? Malaman su, malaman su, malaman su, kitatuman malaman su. Mu kuma suwaye masu irin wannan jahilin? Wani jahili ne wanda ma baka san shi ba, baka san waye ba. In kana son ka kafa mun hujja, kawo mun Maulana Sharif Ibrahim Saleh, kawo mun Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kawo mun Maulana Shehu Muhammad Al-Amin, kawo mun Maulana Shehu Abdul Fati, kawo mun Maulana Shehu Atiku, kawo mun Maulana Shehu Tijjani, kawo mun kamar yadda ni in na tashi malaman ka zan kawo. Kawai da ka ɗauko wani jahili wanda na ga dama na ce jahilin nan kai ka turo shi, ba yanda za ka yi kuma kai ka turo shi.
Na'am, wannan a taƙaice shine maganan shi na farko. Kusan alhamdulillah a ɗan saukin da na samu, ba na iya zuwa in saurare shi a fejin san yana wannan jahilcin da zandikancin, ba na iya zuwa in saurare shi. To amma a wani a social media akwai wani ina ji a cikin jama'an su ne wanda ni ya rage min aiki. Yakan ɗan yanko maƙaɗi na surutun da shi wannan yayi sai ya sassa su. To ni ya rage min aiki ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, za mu bi wa'annan maganganu da yi daki kan daki, kuma za mu ba shi ansa da irin yaren da ke ji, insha Allah.
Ku gan shi gashi ana cewa dakta ya je Madina ya dawo, amma safara ilayhim jahilan mutawadi'an wa raja ilaina jahilan mutakabbiran. Haka ne, ya je ya je.
A nan maganan da ke faɗa na farko, yana faɗan Ustazu Doktor Professor Birnin Kudu akan cewa ana cewa malami, ana ce kaza, ya je Madina ya dawo bai dawo da komi ba, ya dawo a matsayin jahili, bai dawo da komi ba, ya tafi can yana mai kankan da kai, ya dawo mana nan yana mai jiji da kai. To alhamdulillah, shi ina an samu ya je Madina har ya yi karatu a gurin ‘ya'ya da jikokinsa Abu Ayyuban al-Ansari, wanda Abu Ayyuban al-Ansari a Madina shi ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya saukar da annabin Allah a gidansa. Sai aka samu wanda ka zo kana masa wannan raddi ya je gurinsu. To ko ba komai ina ya je gurinsu, ko zallan shayi ya je ya sha da ‘ya'yan Abu Ayyuban al-Ansari da jikokin sahabbai ya dawo, ya falillahi alhamdu. To kai gaya mana wata makaranta ne kai wanda za a ɗaga ta a ce ka je ka karanta musulunci. Ba kai ba, kai da ubanka tsohonka, gaya mana makarantar da kuka yi. Nuna mana makaranta da kuka yi wanda za a ce ka fita ka je wata makaranta ta musulunci, ko da ba ma irin namu na wahabiya wanda kuke faɗa ba. Kawo mana makaranta ɗaya da ka je ka yi wanda za a ce wani ya je wata jami'a. Ai akwai jami'ar da yawa, idan ka je irin su Maghrib, idan ka je irin su Masar, idan ka je wanda ba a dangana su kai sai a ce na wahabiya. To gaya mana wacce ɗaya ka je ka yi a ciki, kai ko tsohonka, kai ko ubanka, wanne ɗaya kuka je kuka yi? Alhamdulillah, shi dakta ya je gurin su mutawadi'i, ya zauna da su, ya yi karatu a can jami'a, ya dawo kamar yadda kace mutakabbiri bai san komai ba. To mun ji kai a matsayinsa da ya je karatu a gurin jikokin sahabbai bai san komai ba. To kai a ina kai da ubanka kuka yi karatu? Ina ne kuka yi karatu da za a ɗaga kun yi karatu a duniya? Fito mana da shahadanka na digiri a wata gamsassiyar jami'a da ake karanta musulunci. A wata gamsassiyar jami'a da ake karanta musulunci, ɗaga mana shi. Jahilin banza, ɗan gidan jahili, jikan jahilai, ba ku san musulunci ba, ba ku san addinin musulunci ba. Ba ku san musulunci ba, ku san addinin musulunci ba. Kuma yanzu kai ka isa ka nuna wani ka ce wani ne malami? Kai waye a ilimi ka isa ka nuna wani ka ce wani malami? Da haka da cewa prof bai san komi ba, alhamdulillah, ko ba komi ya je ya sha shayi a gurin ƴaƴan sahabbai da jikokin sahabbai, ya zauna a gurinsu. To kai ga ya mana jami'a ɗaya da ka je suka baka digiri akan shaidan ka karanci musulunci, ka iya wani abu, ka iya nahawu, ka iya sarfu, ko ka iya fikihu, ko ka iya aqida, ko ka kawo mana jami'a ɗaya a ciki. Bari mu ci gaba da sauraron shi.
Musa jahili mai
Kamar yadda muka faɗa, za mu masa raddi ne irin yaren da ke ji. Yawwa, idza anta akramta al-karima malaktahu, wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Idan mutumin kirki ne wanda muka gane bai gane ba, yana buƙata a bashi ilimi ne, to sai mu zauna mu karantar da shi ya gane. In kuma ɗan iska ne, a mun san ta hanyar da za mu biyo musu da dutse da ƙarfe ake dukan ƙarfe. Kuma kar ka fasa, mu da kai shege ka fasa.
Kantar da kai ya dawo mana jahili mai girman kai, bai san komai ba. Ga littattafan gidansa, wallahi ga littattafan gidansa, yanzu za su yi hukunci. Ba zafi ba ne.
Haka ne yanayin karatun kawai, bai sani ba ne kawai, jahili ne wallahi, bai sani ba. Yanzu karatu zai yi hukunci, ba fushi za ka yi ba. In ta yi maka zafi, ɗauko littafi yadda zan ɗauko in karanta ka karyata ni.
Kuma irin jahilcinsa, dama Allah subhanahu wataala ya mana bayani irin wannan mutane. Allah ce waddu law takfur kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna fatan da mana kuma ku kafirci kaman yin da su suka kafirce don ku zamo iri ɗaya. Duk lokacin da wani, mu fahimce su mutanen nan, duk lokacin da wani ya yi wata kwaɓa a cikin mutanensu, maimakon su fito su nuna su yi inkari akan wannan kwaɓan da yi, misali ya ɗauki ya je kabarin shehu ya roƙi shehu koma bayan Allah, ko ya nemi agajin shehu, ko ya wani abu na kafirci, maimakon su fito su yi inkarin wannan, he su ƙi. Daga wani mutum daga cikin ahlus sunna ya fito ya yi inkarin wannan abin da suka yi, sai su fito suna raddi wa shi wannan mutumin da ya fito yana inkarin, suna ba da kariya wa wannan jahilin ta gefe, suna ba shi kariya ta gefe. Yanzu waɗanda kwararra suka je wani kabarin wani mushen shehunsu suna roƙon shi kwanan nan, maimakon ya fito ya ce abin da aka yi nan ba daidai ba ne, shirka ne, haɗa Allah da wani ne, sai fito ya ce wai mu ma akwai a gidanmu. Ka ji jahili, ka ji dolo. Yanzu za ka iya kawo mutum ɗaya, ni a yanzu da nake magana wallahi ban sa ina kabarin Ibnu Taymiyya aka birne shi ba, wallahi ban sani ba. Za ka iya kawo min mutum ɗaya da ya taɓa zuwa kabarin Ibnu Taymiyya ya roƙe shi? Za ka iya zuwa mana mutum ɗaya da ya je kabarin Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ya roƙe shi? Za ka iya kawo mana mutum ɗaya da ya ɗaga hannu ya ce Ibnu Taymiyya a gaje ni, taimake ni? To suna irin faɗan wa'annan maganganu ne don jahilan mabiyansu, don jahilan muridansu. Ai gashi kuma a gidanku. Wai barawo ne aka kama shi da kayan sata dumu-dumu, wanda ya kama sai ce to ai gashi kai ma kayi satan jiya. Kenan shi ya yadda shi barawo ne, amma kuma kai ma kayi satan. Shi ya yadda su mushrikai ne, wai amma mu ma akwai wannan shirkan a gidanmu. To dan Allah fito da ita mu haɗu mu yaƙe ta. Fito da ita mu haɗu mu yaƙe ta. Mu ci gaba da sauraron wannan zindiƙin.
Kawai magana, amma ba ku san gidanku ba wallahi, ba ku san gidanku ba, kuma ba ku san addini ba. Kawai hamasa.
Kaji wannan bakin jahilin wai shine yake cewa wasu ba san addini ba, wai hamasa ce ta kan kafirta mutum. Na rantse da Allah, in ana neman wanda bai san addini ba nan ba ɗaya, wallahi tallahi kana cikin sahun gaba. In muka kara mu kara da tsohonka. Tsohonka fa da bakin ka kake cewa ya rubuta maka tawada ta hadhihi jumlatul mufida, albustanu jamilun, ash-shamsu tali'atun. Kai da bakin ka kace tsohonka ya rubuta maka wannan kasha. Yanzu akwai bakin kimmemen jahili irin wannan wanda za a rubuta masa Nahawul Wadi ya sha? Su kuma muridai da yake jahilai ne, shehu shi nahawun ma har shanyewa yake yi. Ka rarrafa ka fito kace tsohonka da yake shi ma dabba ne, ka fito kace yana rubuta maka jumlatul mufida, shi ma jahilin ne kaman ka, kana sha. Yana rubuta maka jumlatul mufida kana sha. Kai yanzu har kana da bakin cewa wani jahili bai sa abin da yake yi ba.
Ta san kafirta mutane da san kafirta al'umma annabi ita take damu. To amma a wannan gaban, yan uwa, nukudodi ne guda huɗu na ɗauka zan masa raddi a kai. A wannan gaban ga wasu bidiyoyi da nake son a yi haƙuri a saurara. Maganan da yake yi, wani mutum aka nuno shi, sai yau da safe na ga bidiyon, na sa duk yanda tun jiya nake ta nema, sai yau.
Da Allah ku ji bayanin da zai yi akan wannan kabarin, akan wanda aka samu ya je yana bautan wani tsohon mushriki da ya yaɗa shirka. Mu ji abin da ke faɗa a kai. Bai fai masa inkari ba, bai nuna hakan ba daidai ba ne, haƙƙin Allah ne a ɗauka wani. A kariya ya bashi ta gefe. Bari mu saurara.
Aka nuno, aka bani bidiyon. Wani mutum ya je rauda Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, ya tsaya: "Shehu, rayuwa ta mana tsanani, a yayi mana, dama kun saba yi mana, a yi mana kaza, shehu, a yi mana kaza." Za mu ji jawabi daga bakin Ibnu Taymiyya kan kat ka san su zaka ce annabi.
Kaga da ya faɗi wannan magana da sai ya ce eh tabbas wannan ɗaukan haƙƙin Allah ne a ba wani, bai dace ba. Wato amma za a ji bayani daga bakin Ibnu Taymiyya akan wai Ibnu Taymiyya ya ce a je a roki kabari a roke shi haka. Haba jahili, in kai dabba ne kowa dabba ne, kawo mana gurin da Ibnu Taymiyya ya ce a je a roki na wani kabari, shi ma mu yi bara'a da shi. Ai ba an turo mana Ibnu Taymiyya ba ne. Kawo mana inda Ibnu Taymiyya ce a je a roki wani wanda ke cikin kabari, mu yi baran-baran da shi, shi ma mu ajiye shi a gefe. Kai ne yanzu a gurinka ba za ka iya ajiye Tijjani mushe ba, ba za ka iya ajiye Inyasu mushe ba, amma mu Ibnu Taymiyya idan ya kawo mana irin wannan abun za mu yi ƙwallo da shi mu ajiye shi a gefe, ba ma buƙatar shi ba a cikin addinin mu. Alhalin kuma ƙarya ne.
Na rantse da Allah ba yin da Ibnu Taymiyya ya ce wai ka je ka roki wani na kabari, ka je ka kai masa damuwansa, ka je, wallahi babu inda Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan abin. Sharri ne irin na wannan la'anannen zindikin yaron. Ka kawo mana gurin da Ibnu Taymiyya ya faɗa ka. Na rantse da Allah idan ya tabbata akan Ibnu Taymiyya ya ce wai a je kabari a roƙi wani a nemi agajinsa, wallahi shi ma za mu aje shi a gefe, ba ma buƙatar shi. Kuma wa ma ya gaya maka mu yanzu Ibnu Taymiyya wai mun riƙe shi duk yin da ya taka gurin muke takawa? Abu ɗaya ne fa ya haɗa mu da Ibnu Taymiyya, shine hanyar mu ta zo ɗaya. Mun kamo hanya ta Qur'ani da hadisi a fahimtar salaf, shi ma sai ya kamo hanya ta Qur'ani da hadisi a fahimtar salaf. A hanya ne fa muka haɗu. Amma mu ba wanda ya ce mu bi Ibnu Taymiyya, ko ba shi muke bi ba. Ba wanda ya ce mu bi ne kuma ba shi muke bi ba. Hanya ne ta haɗa mu, kuma ko kai yau in ka biyo wannan hanyar za mu haɗe. Tijjani ya biyo wannan hanyar za mu haɗe. In Yasin ya biyo wannan hanyar za mu haɗe. In Babila Kashabandi kowaye in ya biyo wannan hanyar wallahi za mu haɗe da shi. Za mu haɗe da shi. Amma da yake shi dabba ne, yana jin wai shi inda ya ɗauki Inyasi da Tijjani in sun faɗa kawai shi kenan, wai mu ma Ibnu Taymiyya ce kaza. Alhalin Ibnu Taymiyya ya ma faɗa mana tukunna. Amma bai faɗa ba dan zalunci, sai su karkatar da maganar Ibnu Taymiyya. Sai su karkatar da maganar su, kwaɓa fassaran su, juya ta. Saboda da zindiƙanci da kafirci.
Ya ce su ce a'a, amma ka ce Ibnu Taymiyya to ka gama magana. Ka tsaje.
Wai annabi ya ce mu ce a'a, sai Ibnu Taymiyya kuma ya karɓa mu ce an gama. Allah ya la'anci mai ƙarya. Ya Allah, idan akan ce annabi mu ce a'a, a ce Ibnu Taymiyya ko mu ce alhamdulillah, in haka muke mu ahli sunna, Allah ka la'anci mai ƙarya tsakanin mu da wannan yara. Ka hana shi jin daɗin duniya da lahira, ka kaskantar da shi cikin iyalansa, ka kunyata shi cikin iyalansa. Mu yanzu ahli sunna jama'a ko wanda ke mu girmama maganganun annabi. Gafa malaman mu littafan hadisi ba ake sawa, duk hadisan annabi ake haddatarwa. Markazi wannan na markazi na haddan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ne ɗaɗɗaya har guda 18 ake karantarwa. Ba ɗan ɗarika ko ɗaya a cikin ahlus sunna ne suke tsaye akan wannan abu. Kayi Bukhari, kayi Muslim, kayi Abu Dawuda, kayi Nasa'i, kayi Tirmizi, kayi Ibnu Majah, kayi Darimi, kai Musnad al-Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Abi Ya'la, kai Mustadrakul Hakim, kai Sayu Ibnu Hibban, kai wato kai Mu'jam al-Mu'jam al-Kabir, al-Mu'jam as-Saghir, al-Mu'jam al-Awsat na Imam at-Tabarani, littafai 18. Muna da adadin wanda sun haddace wannan a Najeriya, a wannan markazin muna da mutum sama da 200. Kai sun fi haka ma adadin su yawa. Yanzu mu akwai wanda ya kai mu girmama maganan annabi, wa amma wani annabi ya ce sai mu ce a'a. In Ibnu Taymiyya kuma ya sai mu ce haba arni, an gaya maka mu irin ku ne? Haba jahili gabo, an gaya maka mu irin ku ne? Na yi imani da Allah duk wa'annan masu hayaniyan wallahi summa billahi babu wanda ya kai ni haddace maganganun annabi Muhammad, wallahi babu. In kuma akwai, na ba su goron gayyata su fito mu yi musabakan hadisan annabi. Mu zauna kawai da ni da su ayi musabakan hadisan Bukhari, Muslim, Abu kutubu sitta kawai, ko kuma mu ce zallan ma Bukhari, su fito in sun isa. Ina kulla a bakin ku sai Shehu sai diwani, abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Ba shi ba ne a bakin ku, ‘yan iska mutanen banza, wa har shine wai Ibnu Taymiyya ya faɗa an gama. To Allah ya la'anci mai ƙarya.
Kaula kulli khatibin a gurin su in Ibnu Taymiyya faɗa, za mu ji jawabin haka daga bakin Ibnu Taymiyya yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kafin nan, yaushe ake hukunta ɗariƙar Shehu Tijjani, ake hukunta tafiya zumurar jama'a da aikin wani mutum muayyani? Ka ɗauko wani mutum muayyani wanda wannan mutumin a
Jai wai ga cewa yaushe ake hukunta ɗarikan Shehu Tijjani da wani aikin wani mutum mu'ayyani? Wai ma'ana ai za a yi hukunci wa ɗarikan duka ne, ba za a zo a yi hukunci da ɗaiɗaikun mutanen cikinta ba. Har yake cewa ai wannan wasu jahilai ne suka je suka yi, su kansu ba su ma san su waye ba ne. To alhamdulillah mun ji jahilai ne suka yi. Za mu kawo wanda kai ka yadda masu ilimi ne sun yi irin kwatankwacin wannan abin. Amma gabanin mu je shine, in jahili ya yi abu me ya kamata a masa? In jahili ya yi aiki na jahilci me ya kamata a masa? In kari ya kamata a masa, a nuna masa abin ba daidai ba ne, a kawo aya hadisi a ɗaga shi akan nan, ko kuma kariya ya za a bashi ta gefe? Wai idan jahili yayi aikin jahilci me ya kamata a masa? Kariya ya ka bashi, a bashi ta gefe, ko kuma a nuna masa? To na rantse da Allah ba wai haka ba ne. Wannan laifin jahilin kawai shi ya fito ya bayyana abin a fili. Amma haka aqidan take. Shehu ya ce dama a ɓoye, la yaktumu sirra illa kullu dhi sikatin fasirru inda khiyarin nasu maktumu. Shehu dama ya ce a ɓoye.
Shehu ya ce a ɓoye irin wa'annan sirrarrukan. Waɗannan jahilan su suke fitarwa da su lokaci zuwa lokaci. Ya ce wai jahilai ne suke fitowa da irin wannan abu. To idan jahilai suka fito da shi, ku masu ilimi me yasa ba za ku nuna ku fito duniya ku yi inkari ba? Yanzu kai ka taba zama kai inkari wa wani da ya fito ya yi irin wa'annan maganganun? Ga wani yaro Anisi a social media, ba irin kwaɓa da rashin kunya wa Allah da bai yi ba, da annabawan Allah da sabon annabi, ka taɓa fitowa ka kafa kyamara ka ce jahili ne, ba daidai yake yi ba? Ga wannan tamalmatu, ba irin zindiƙanci da ba a fitarwa yanzu nashi, ba irin hauka da hayaniya da ba a cirewa nashi a wannan kwanakin. Ka taɓa fitowa ka ce jahili ne, ba daidai ba ne, ya saba wa musulunci? Ga sunan jama'an ku kala kala, su mai baro ta suwaye, babu haukan da ba sa yi da fitar da kafirci da shirkan Tijjaniya. Ka taɓa fitowa ka musu raddi? To ana ba su kariya ce ta ƙasa. Wallahi tallahi kariya suke ba su ta ƙasa. Abin da wannan yaran suke faɗa daidai ne a gurinsu. To amma na ba za ka ji sun yi ihu ba. Inda za su zo su yi wannan kwaɓan mai shiru, malaman mu su yi shiru, da ba za ka ji komi ba. To amma malaman mu idan suka fito suka yi magana, muka fito muka yi magana a lokacin wa'annan kuma su fito suna ba su kariya ta gefe. Ai cewa in sun yi wannan kwaɓan, to mu ma gashi a gidanmu. Wayan su kafirai ne, mu ma gashi a gidanmu kafirai ne. To yanzu me ya kamata a yi idan an samu kafircin a gidanku da gidanmu? Bari ya kamata a yi a ce ai kuma kuna da shi, ko kuma a ya fito a yaƙa duka? Mu duk wani kafirci in akwai a gidanmu da kuke faɗa wai a littafanmu, ku fito ku yaƙe shi. Wallahi za mu taɓa ku yaƙan shi. To kuma naku ku fito ku yaƙa, in dai musuluncin shine gaban ku. In dai har musuluncin shine gaban ku. Mu ci gaba da sauraron shi.
Kai baka san shi ba. Mu ba mu san shi ba. In na ga dama yanzu na ce mutumin nan da ya tsaya
Wai wannan mutumin ba su san shi ba, wanda ya zo irin wannan manganu, ya je kabari yana roƙon wani tsohon mushriki, yana roƙon shi, yana cewa mai ya tashi, an raba ziyara, Shehu ga mu mun zo, wai ba su san shi ba. To mun ji ba mu san ba ku san shi ba, amma abin da ya ka sani ko baka sani ba, me yasa baka masa inkari akan wannan maganan da ya faɗa ba? Na rantse da Allah sabiya da daidai ne a gurin su, daidai ne a gurin su. Yake cewa wannan jahili ne, ba za a yi hukunci wa jahilai ba, ƙwarai da gaske a irin fahimtanka. To amma bari mu sa maka wanda ka yadda ai su malamai ne ko? Ga wani bidiyo nan, bari mu fara da shi nan.
A nan mutum mu da kuwa ka halicce mu.
Ga nan wannan limamin Abuja ne ya fito, wannan mataimakin limamin Abuja wanda suke ce masa Makari. Wani sai ya zo yana gaishe shi yana cewa ai Shehu don ku aka yi mu, Shehu don ku aka yi mu. Kenan irin fatawanka da ke baka jin jiwu, shi ma makarikin memen jahili ne, ba kowa ba ne a ɗariƙa. Da aka ce don ku aka yi mu, sai wannan Makari ya yi murmushi, wato maganar ta burge shi, bai yi inkarin ta ba, bai ce komai akan ta ba. Allah yana wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba dan su bauta min ni kadai na, ni kadai. To amma ga wani jahilin muridi yana cewa Makari Shehu dan ku aka yi mu. Shin ka yadda shi ma wannan jahili ne? Kuma ka yadda abin da ya faɗa daidai ne?
A nan mutum mu da kuwa ka halicce mu.
Dan ku aka halicce mu Shehu. Wai an halicce su dan shi ne. Ka yadda Makari jahili ne? Ka yadda bai san musulunci ba, shi ba kowa ba ne a ɗariƙa? Ta fito ka masa inkari. Shehu dan ku aka halice mu, kuma yayi murmushi, yayi dariya, bai masa gyara ba, bai ce ba kul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka zo aka ɗauki wani hakki da ba nashi ba, a lokacin yake tsawatarwa. Wata ta zo daga cewa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin. A cikin mu akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Manzo Allah ce la la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah. Ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. Wani ya zo ce ma sha Allah wa shita, in sha Allah wa shita, in Allah ya so kai ma ka so. Manzo Allah ce aj'altani lillahi niddan, zaka sanya ni kishin Allah ne? Qul in sha Allah wahdahu, ka ce in Allah ya so shi kadai. Annabi duk lokacin da aka ɗauki wani matsayi ba nashi ba aka bashi sai inkari. Amma ga Makari muridi ya fito ya ce Shehu dan ku aka halicce mu, kuma yayi dariya yayi murmushi, wato maganan ta burge shi. Gashi nan, ko shi din ma jahili ne.
A nan mutum mu da kuwa ka halicce mu.
Ya ce Shehu dan ku aka halice mu. Me yasa baka fito ka masa inkari ba? Shi ma ka da Makari jahili ne, ga abokinka.
Ma'anar tauhidi, in baka sani ba daga yau ka sani, shine haɗa Allah da annabi.
Ga abokinka kuna zaune tare, kana gefen sai ce ma'anan tauhidi shine hada Allah da annabi.
A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da annabi.
A lokacin ka rusa tauhidi. Haka duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin waya ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi. Amma tauhidi daman da jin tauhidi ai wani abu ne aka haɗa. To Allah da Annabi.
Kaga da yake kin memen jahili ne, yace wai daga ka raba Allah da Annabi ka rusa tauhidi. Wai ma'anan tauhidi shine a haɗa wani abu da wani abu. Da yake da kiki ne jahili, wai ma'anan tauhidi shine a haɗa wani abu da wani abu. Yanzu wannan ko a lugha ba jahilci bane a ce wahada yuwahhidu tauhidan, kuma ka ce abu ɗaya ne. Kana gefe ka da shi ma wannan kin memen bakin jahili ne. In wancan mai kabari ya je yayi roƙo ka ce jahili ne ba ku san shi ba, to wannan fa da ya haɗa Allah da Annabi, ya ɗauki matsayin Allah ya ba wa Annabi, ya ce duk ɗaya ne. Ma'anan tauhidi shine a haɗa Allah da Annabi, duk abin da Annabi zai yi Allah zai yi. Ka yadda wannan daidai ne, shine wannan ma'anan tauhidi. Allah ya raba mu da jahilci da son zuciya.
Zai zo gunta. Annabi Muhammadu ne fa zai zo gurinta. Kowane ɗa zai tafi wajen uwatar. Ita kuma na Amina ta Annabi Muhammadu ne zai zo gurinta. Sai kaka.
Nawan ɗaya ne daga cikin shahunan sai yake cewa kowane ɗaya zai tafi gurin uwatar, Annabi kuma zai zo gurin Amina. Ba mu san ina ya samu wannan karatun ba. Kaga wannan kai tsaye ya ma saba wa Qur'ani. Domin a wannan rana Allah cewa yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Allah ce a ranan da ɗa zai gudu wa mahaifiyansa. A ranan, wato a wannan ranan Allah yake cewa wato ɗan uwa zai gudu wa ɗan uwansa, mutum zai gudu wa ɗan uwansa, zai gudu wa mahaifiyansa da babansa, zai gudu wa matan shi da ɗansa, zai gudu wa mahaifiyansa. To amma wannan ya ce wai kowa wai zai je, kowa za a ce masa wato ya je gurin man, kowa za a ce ya tafi gurin mahaifiyansa, Annabi sai tafi gurin mahaifiyansa. Kaga wannan ƙarya ne, kada ta Alkur'ani ne kai tsaye. Ka yadda wannan shi ma bakin jahili ne, bugaggen jaki. Ka fito ka masa raddi, ka fito ka nuna abin da ya ba daidai bane.
Wallahi na Amina ta zarta ibada. Ni na ce ta
Maganan da ya fara ce wallahi na Aminatu ta zarce ibada. Wai ma'ana ba ta yi ibadan Allah ba sabiya da ta zarce ibada. Ka fito ka masa inkari. Malami ne fa cikin malaman ku a gurin wa'azin Maulidi yake fara. Yace na Aminatu ta zarce ibada. Yanzu ɗantan Annabi Muhammadu wanda aka turo Annabi, ai muna da yaƙini dai manzo Allah ya fita falala. Tabila da shi annabi ne cikin annabawan Allah. To shin shi kanshi annabi ya zarce ibada? Ba fa sunan da annabi ya fi so kaman Abdullahi. Hadisi ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad. Aka zo aka ba annabin Allah zabi, ka zama Abdul Malik a baka duniya ko ka zama Abdullahi. Malaki zura ce ya Muhammad tawadu li rabbika, ka kankan da kai wa ubangijinka. Yace ya zabi ya zama Abdullahi, ya zama bawan Allah. Amma ne yace Aminatu ta fi ta girmi ibada. Yace Aminatu ta girmi ibada. Ga Qur'ani inda Allah ya ringa kiran shi. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal ala abdina alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba subhanalladhi asra bi abdihi. Allah yana kiran shi tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu. Duka Allah yana kiran shi bawa, amma ya ce wai Aminatu ta zarce, ta fi ƙarfin ibada ita. Amma baka fito ka ce komai akan shi ba.
Zai zo gunta. Annabi Muhammadu ne fa zai zo gurinta. Kowane ɗa zai tafi wajen uwatar. Ita kuma na Amina ta Annabi Muhammadu ne zai zo gurinta. Sai kaka. Wallahi na Amina ta zarta ibada. Ni na ce ta fi ƙarfin ta sallah ne. Sallar ce ta fi ƙarfin ta. Ta fi ƙarfin ta sa goshinta a ƙarne ta sallah.
Yace ta fi ƙarfinta sa goshinta ta yi sallah. Yanzu a addinin musulunci, a musulunci a addini akwai wanda ya fi ƙarfin ya bauta wa Allah? Ka fito ka masa raddi. Malami ne gashi nan fa jahilai suna kabbara. Ka fito ka masa raddi. Ka fito ka masa inkari. Ka fito ka masa raddi, ka fito ka masa inkari. Amma sabila da kai maƙiyin Allah ne, wai gashi nan. To yanzu wa'annan abubuwan da suke ta fito a baki ma, in ka isa ka kawo mana a gurin malamanmu. Kawo mana wani malamin mu ɗaya da ya fito yana irin wannan sabar da bakan. Yana cewa a je gurin kabari Ibn Taymiyyah a roƙe shi, ko a ya bar ko magana da ta saba wa Qur'ani da hadisi da ma hankali ta tace. Baka fito ka masa inkari ba.
Akwai Shehu Ɗahir Buɗai ba a Tilmisa.
Ga wannan, amma shi bari mu dan tsaya, bari mu dan tsallake wannan, akwai maganar shi da na so in kawo.
Qadirul Qundusi. Shi Tijani ki gama shi mu Almuhibbu bin Qadir Az-Zarquni da ran Ya ce da ce ka samu addu'o'i daban-daban guda 100,000, kuma ka samu salatai kala-kala guda 100,000, kuma ka samu sunan Allah, sunan Allah guda 100,000 a kowace rana, a addu'o'in nan guda 100,000. Ana ji na? Ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala guda 100,000. To kowace addu'a a kullum ka biya kowace so 100,000. Kuma ka samu salatai kala-kala kala guda 100,000. Kuma a kullum ka biya kowace salati so 100,000. Kuma ka samu sunan Allah ya lazim salatu kala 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 100,000. A kowace rana ka biya kowace so 100,000. Kuma haka ka rayu shekara 100,000. Shi ya ce wa jumi'a sawaba zalika kulluhu ma balaga sawaba faratan wahidatan min zatil fati ma guliga.
A cikin wannan maganin sa ya ce ka riƙe sunayen Allah guda 100,000, ka riƙe kaza kaza guda 100,000, ayyuka alkhairi ka riƙe guda 100,000 ɗari, amma dukansu ba su kai wato kafa ɗaya ta Salatul Fati ba. Ka da wannan jahili da zaki baka jin bugu. Ka ta abubuwan da ake na barna he a nemo wani jahili. Ka da wannan bakin jahili ne. Eh, lalle bakin jahili ne, wa shahida shahidun min ahliha. Ka ta fitowa ka masa inkari. Idan jahili yayi jahilci, inkari ake fitowa a masa ko kuma a rufa masa asiri ake a bashi kariya ta gefe? Rufa masa asiri ake a bashi kariya ta gefe ko kuma inkari ake masa? Ga dai wannan maganan da ya baro, ya ce sunayen Allah dubu, ka duba fa sunayen Allah wai ka riƙe 100,000, ka haɗa kaza 100,000. Bari mu sake ji, in wa yana ji ba su ji sosai ba.
Shi Tijjani ke gaya ma Shehu Almuhibbu bin Qadir Az-Zarhuni wata rana ya ce da ce Addu'o'i daban-daban guda 100,000.
Shehu Tijjani yake faɗa. Da za ka riƙe addu'o'i daban-daban guda 100,000.
Salatai kala-kala guda 100,000.
Salatai kala-kala guda 100,000.
Kuma ka samu sunayen Allah, sunan Allah guda 100,000.
Ka samu sunayen Allah daban-daban guda 100,000.
A kowace rana a addu'o'in guda 100,000. Ana ji na? Ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala guda 100,000.
A kowace rana ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala 100,000.
To kowace addu'a a kullum ka biya kowace so 100,000.
Kowace addu'an a ce wai ka biya ta so 100,000. Kala-kala addu'o'i guda 100,000, ka biya kowanne a so 100,000. Da sunayen Allah guda 100,000.
Salatai kala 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 guda 100,000. Kuma a kullum ka biya kowace salati so 100,000. Kuma samu sunayen Allah ya lazim salatu kala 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 100,000.
Ismullahi al'azam ka same su guda 100,000. Salatan annabi ka samu guda 100,000.
Kowace rana ka biya kowace so Ka rayu shekara 100,000.
Kowanne ka biya su sau 100,000 a kota. Ka rayu shekara 100,000.
Ya ce wa jumi'a sawaba zalika kulluhu
A haɗa ladan duka ga baki da yanzu Shehu Tijjani.
Sawaba faratan wahidatan min zatil fati ma hulika.
Bai kai ladan Salatul Fati sau ɗaya ba. Yanzu irin wannan arnancin da zindikancin ka taɓa fitowa ka yi magana? Ka ce jahilai ne, mun yadda jahilai ne. Amma jahili in yayi barna gyara ake masa ko kuma zuwa ake a baya shi a rufa masa asiri ta ƙasa? Ashe wallahi tallahi sun yarda da shi. Yanzu wannan abin mamaki ne dan ya ce maka Salatul Fati sau ɗaya tafi Qur'ani sau 6,000. Abin mamaki ne? Dan ya ce maka Salatul Fati tafi Qur'ani sau 6,000, abin mamaki ne? Wallahi tallahi ba abin mamaki ba ne. Haka aqidar take, haka abun yake. Ka fito ka musu inkari ko su ma wannan din jahilai ne? A'udhu billahi minash shaitan. Yin da ake zuwa a kira Allah, ya Allah, ya Rabbana, ana ce wa Allah, to shi ma ga shakas kana ce wa Inyasi, suna roƙon shi, suna kiran sunan shi, ana neman kusanci da shi, ana kai masa buƙatu. Amma la'ananne baka taɓa fitowa kai musu inkari ba. Gashi shi wannan ta malmatu gashi nan, baka taɓa fitowa ka ce jahili ba ne. Ai ka ce wai jahilai ne wanda ba a san su ba, to shi ma wannan ta malmatu ba a san shi ba. Shi ma ka yadda jahili ne. Baka taɓa fitowa ka musu inkari ba. Wai sai Shek Birnin Kudu ne da ya magana, za ka fito kana wani hayaniya. Na rantse da Allah a Tijjaniya wallahi babu irin Professor Birnin Kudu, wallahi babu. Na yi imani da Allah, ba wai ina faɗan wannan maganan wai ko dan malamin mu ba ne, na rantse da Allah ba ku da irin shi. Wallahi summa billahi ba ku da irin shi. In kuma akwai, nuna mana waye. Waye a ciki? Jahilai, ba ku fahimci addinin musulunci ba. Daga kun buɗe baki za ku yi magana a kan musulunci sai ku zamanto tsirara. Tsirara ana muku kallon aihuwan uwarku. Tsirara. Kuma kai ƙarshen jahilci da ka tashi a gidan jahili, yanzu in ba jahili ba, waye za a rubuta masa Nahwul Wadi Albustanu Jamilin ya shanye?
Karar baka ce babanka ya rubuta ma, da yake baban haukan kan ma yanda na fahimta wato tana da ɗan alaka da gado. Ta gado ce haukan. Haukan ta gado ce. In ba ma haukaci ba wai zai rubuta? Ni dai yanzu da hankali na wallahi ba zan rubuta ɗauki tawada in rubuta wa ɗana Albustanu Jamilun ya shanye ba. Wallahi ba zan yi haka ba. Saboda wannan jahilci ne. Har kana abin nan, wallahi ba ku da kaman Birnin Kudu, wallahi ba ku da shi. In kuma akwai, a ɗago a nuna min. A ɗago a nuna min shi. Ashe haukan ta gado ne. Allah ya raba mu da sharrin ku. Ga kabarin wanda ya je.
An hana zumunci, Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu, fetur ya kai ya kusan 2000, Shehu, a Najeriya nan. Shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa
Ka ji fa duk roƙon da ake yi, inda zaka san wannan da ma iya shehunan ne a gaban su. Aka ce Shehu dan matsayinka a gurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a gurin Shehu Ibrahim. Asali dama annabi kamar yadda muka faɗa so ko shi suke, to ba ma annabi a cikin wannan layi. Ai dai akwai mutum za a damfara shi zuwa ga wani, babu kamar annabi. To ba a ma sa annabi a cikin wannan layin ba. Alhamdulillah, dama annabin mu yayi wannan addu'a. Yanzu ba wani ɗan iska da isa ya zo, in sai dai ka gama hayaniyanka a nan Najeriya, a nan Bauchi. Amma mamlaka ka je jikin kabarin annabi ka roke shi, za ka ci mummunan duka. Za ka sha dukan tsiya, za a dunkule ka. To gashi nan ya gama cewa dan alfarman su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, dan alfarman su. To ina annabi? Ashe dama annabin an taka an bi ta gurinsa ne wato dan akan ba wa'annan yan iskan mushrikan.
Mana canji kawai Shehu. Ga matasa ne Shehu masu zuciya masu kishi. To Shehu, a kawo mana mutanen Allah. A kawo mutanen Allah.
A kawo musu mutanen Allah. Shehu ne zai kawo. Amma wannan zindikin yaron, wannan zindikin yaron bai fito ya musu inkari koda da kalma ɗaya ba. Bai fito ya ce wannan abin shirka ba ne. Sai su Shek Birnin Kudu da suka ga abin yayi muni yayi yawa suka fito suna magana. Wai su ne kuma za a zo a musu rashin kunya a zage su. Bai fito ya nuna koda da kalma ɗaya akan abin da wa'annan mutane suka yi ba daidai. Yanzu gashi wannan fa zindikin. Wani tarin ƙasa bai je samu a garin Zaria wani kabarin waliyi. Gashi nan. Yana daga cikin wai wani shehi ne yana daga cikin jinsin halittar Samudawa. Ka ji hauka, wai wani shehi ne yana cikin jinsin Samudawa amma kuma musulmi ne na abin nan Annabi Muhammadu. Kaga wannan akwai jahilci. Samudu, Annabi Muhammadu shine aka turo masa Samudawa. A al'umma Annabi Muhammadu akwai Samudawa. Wa ila Thamud akhahum Salihah. Mutanen annabi abin nan ne, amma wai musulmi ne yana cikin jinsin Samudawa. Ga ci da wani tarin ƙasa kaman ganuwa. Ka fito ka yi inkari.
Ya ta ibada.
Ku gan shi gashi ana cewa dakta ya je Madina ya dawo, amma ka ne da ka Birnin Kudu, ka san me kake yi, ka san me kake yi. Ina yi maka wannan abun a hankali, alfarman baka fiye fadawa gonan mu ba.
Ko yana yi masa a hankali, in ka raga masa kafa Allah ya tsine maka da kai da ubanninka da kakanninka. In ka ƙara raga masa kafa Allah ya tsine maka albarka da kai da ubanninka da kakanninka. Muna daidai da kai, mu ma ba sau'inka ba ne wallahi. Muna daidai da kai, mu din ma ba sau'inka ba ne. Amma na dukkin da ka fito to sai mun fito maka ta wannan gurin. Wallahi kada kawai mun yi shiru mun ƙyale ka. Asalan muna ma ɗaukan mahaukaci ne. Kuma asalan wasu abubuwan gabanmu na karatuka da muke su suka samu kawo da kai ga kanku. Amma ba wai ko mun ƙyale ka ba ne. Da haka idan ka raga wata sunna ko wani malamin sunna, Allah ya tsine ma albarka da kai da ubanka da kakanninka. Ka fito. Ka fito.
Amma in ka ce zaka shigo wannan dagan, za ka yi wa kanka tsirarar da duniya sai ta
Tsirara ya shige irin naka.
Ka san me kake.
Tsirara ya shige irin taka. Kai yanzu in kana da kunya a duniyan nan za ka ƙara magana. Tsirara fa ka baka gurin jami'an tsaro. Sun bubbugi bakinka ka shasha mari ga Hankook. Ka fito ga bakin duniya kana ba da haƙuri. Kai yanzu idan kana da mutunci, kai ɗan gidan mutunci ne, za ka yi fito ka ba da magana? Ka ƙara magana akan abin da ya shafi addini. In kai mai mutunci ne ka fito gidan mutunci, za ka yi fito ka magana akan abin da ya shafi addini. In kai mai mutunci ne, tsirara da ta shige irin naka. Sannan daga ciki akwai maganganun da nake faɗa ke cewa wai an ce su Muhammadu Yusuf kaza kaza Muta ɗaliban su Jafar ne, sai mu fito mu Musa Ibnu Taymiyya kaza kaza ka yinda jahilcinka da gabancinka yake. Duk da wannan magana ni na san ya faɗa dan ya wutar da hankalin muridai ne. Yanzu Muhammadu Yusuf da ya fito, malaman sun masa inkari ko masa inkari ba? Malamai nawa suka yi muƙabala da shi na sunna? Wani irin inkari gwabzawa ne ba a yi da su ba? Wani irin Sheikh Jafar Mahmud ba wani irin inkari ne bai yi musu ba? Bal ma akwai lokacin da ya zo na musu raddi, suka tada rikici a cikin masallacin, haka aka tsaye da karatun. Ko yanzu wa'annan mushrikan cikin kun fito kuna musu inkari? Ashe in an fito an ce kun yadda da abin da kuke yi, haka ne abin yake, haka ne abin yake. Kuma yanzu kai ba jaki ba, yanzu idan ka ɗauki Zulkuwaisira, a majalisin annabin Allah fa ya taso, shugaban kawarijawa na duniya, kamar yadda zuwa hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Sahal bin Hunayf, Ali bin Abi Talib, yana duk suna cikin Bukhari da Muslim. A majalisin annabi ya tashi. Sai ka ce irin karantar annabi, sai mu ce a'a, ai annabi yayi inkari, har ma ya kira su da kilabun nari, karnukan wuta ne. Yanzu ku kun kira wa'annan mabiyan kun kira su akan cewa su batattu ne, sun kauce hanya, kun musu raddi, kun fito kun nuna ba ku tare da su. Abubuwan da Inyasu da Tijjani suka rubuta a littafi, kun fito kun yi baran-baran da su. Idan ka ɗauki Wasil buna Ata, ɗalibi ne da ya fita a cikin ɗalibin wato abin nan ɗin Hassanul Basri. Amma tun Hassanul Basri yana yi masa inkari, ya masa inkari. Yanzu ka ce to duk wani ba mu ta zale ɗalibin abin nan Hassanul Basri shine ya rene shi. In ka ɗauki Bishir bin Ghiyath al-Marisi, Bishir al-Marisi ɗalibi ne na ɗaliban Abu Hanifa. In ka ɗauki wa'annan Ja'ad, irin su Ja'ad ibn Dirham, suwaye da yawansu sun yi karatu a gurin manyan malamai ko almajiran manyan malamai. Da yake kai ta sono ne, jaki ne kai, sai ka ce ai su ma wannan malaman su suka karantar da su wannan mummuna akida. Yanzu ko a aji idan ka zuba ɗalibai nawa ne za ka yi karatu, wasu su gane, wasu kuma ba su gane ba, wasu kuma su fahimci abin da kai daban kake nufi, sai a ce kai ka ɗora su akan wannan mummunan fahimtar su, da yake kai jahili ne. Alhalin ko malaman ba inkarin da ba su musu ba. Yanzu kai yanzu mu kaddara su wannan yan Boko Haram da kake ta magana akan sunan yan Boko Haram fa, me laifin su a Najeriyance? Fito na fito da suka yi da hukuma da makami shine laifin su. Ka sani, ka sani, ka riƙe wannan, ka sani. In gwamnati ba ruwanta da aqidan su, ba ruwanta da abin da suke karantawa. Me illan Boko Haram a gurin gwamnatin Najeriya? Shine fito na fito da suka yi da makami. Da a ce sun ci gaba da da'awansu, yinda idan suna da wani barna to bata kama kwatan kwatan naku ba. Da a ce sun ci gaba da da'awansu, ba wani wanda zai taba su, ba ruwan gwamnati da su, kamar yadda aka bar kuke kafircin ku, kuke shirkan ku. Da a ce sun ci gaba da da'awansu, Qur'ani, hadisi, suna karanto maganganu da suka yadda da su na salaf, ba wani wanda zai taba su. Amma me laifin su? Fito na fito da suka yi da gwamnati, wanda hakan ma ba daidai ba ne a musulunci. Kai fito na fito da gwamnati ba daidai ba ne, ka ɗauki matakami akan gwamnati ba daidai ba ne a musulunci. Amma da sun tsaya akan zallan karantar wasu, kuna rantse da Allah sun fi ku, da Allah sun fi ku, wallahi tallahi sun fi ku. Illan su ɗaya shine fito na fito da suka yi da gwamnati. Amma ba haka ba, duk abin da suke karanta ya fi naku kyau, aqidan su ya fi naku kyau, komai sun fi ku. Amma illan su sun yi fito na fito da gwamnati. Kuma tun kafin su yi fito na fito da gwamnati, malaman suka masu inkari. Dr. Idris shekara nawa yana kuɗu ba a kansu, yana haska su. Akwai lokacin da a nan cikin garin Bauchi, kai wanda kai jahili ne har yau ma baka sani ba, a nan cikin garin Bauchi, masallacin Jordan, da kai Idris yana raddi a wani littafi da suka zo na Bakar Abu Zaid, da ya akan missionary school. Da kai Idris ya je masallacin, sabila da anguwan suna da yawa lokacin a ƙofar Dumi, ya je yana musu raddi a cikin littafin. A lokacin mutum nawa ne suka fito suka yi muƙabala da shi? Wanda Bakar Abu Zaid ya yi littafin akan missionary school, yana nuna bai halatta mutum ya kai dan shi wannan makarantun ba. A gaban mu wannan abin ya faru. Amma da kai har shehunanka ba wani wanda ya ce uffan a kansu. Amma da yake kai tsinanne ne, wai mu ne Boko Haram, wai malamin su abin nan. To na rantse da Allah, da aqidan ku da na Boko Haram, wala gwara na Boko Haram. Illan su ɗaya, sun yi fito na fito da gwamnati, shine illan su. Wanda wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda na faɗa, gwamnatin ita kanta da ba za ta ba su ba, da sun tsaya akan da'awansu, da sun tsaya akan da'awansu. Yinda aka bar kuna kafurcin ku, sannan suna ganin kowa su ce Allah ne, su ta malmata suna kawo tatsuniyoyi da ƙarerayi da cin mutuncin annabawan Allah da sahabban annabi da ire-irensu, da su ma dole da za a ba su su yi addinin su. Da haka shege kafasa.
Kar ka ga mun ma shiru ko an ƙyale ka ko kaza ta wani kai ka zama wani ƙarfen kafa ne. Barin ka kawai muka yi sabiya da wasu hidimomi da muke yi na karatu, amma ba wai kai ka abin nan ba. Amma tunda ka busa wusur ɗin, to mun ansa maka, mun ansa maka. Duk wani lalata idan ka zo kai wani wata sunna ko wani malamin sunna, to za a ji mu da kai insha Allah. Dan haka idan jahili abu zuwa ake a hana shi, ba a zo a bashi kariya ba. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka raba mu da shirka da kafirci. Allah ka raba mu da biɗa. Allah ka shiga tsakaninmu da wannan biɗa. Ya Allah, ka kare mu daga sharurrukan su. Ya Allah, ka kare mu da bala'ukan su. Ya Allah, kar kai fushi da mu. Ya Allah, sabiya da wa'annan. Ya Allah, ya Allah, kar kai fushi da mu. Allahumma la tu'adhibuna bima fa'ala as-sufa, bima fa'ala as-sufa minna. Ya Allah, kar ka mana azaba soyayya da abin da wawayen cikin mu, mushrikan cikin mu suke yi. Ya Allah, ka keɓance mu. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai bidiyoyi da yawa wanda ba lokacin da zan yi ta sawa, kawai wannan mun dan masa flashin ne, amma za mu ƙara haɗuwa insha Allah. Ga bidiyon abokin shi ma da a Ghana yake cewa za a iya ganin Allah, wanda shi a gurinsa in ka ce Allah yana da hannu wai ka masa jiki ne, in ka ce Allah ya daidaita ka masa jiki ne. To wanda ya ce ana ganin Allah, shi baka masa jiki ba? In ka ce ana ganin Allah, shi baka masa jiki ba? Ba zan tsaya ɓata lokaci akan maganganun Ibn Taymiyyah da ya ɗau ya mummurɗa su ba, wannan ba mu da wannan lokacin. Sai dai ruɗi yan uwansa jahilai yan hayaniya, amma mu mun wuce wannan karatun. Ka ɗauko in daga gaske yi, ka ɗebo magana Ibn Taymiyyah, mu zo mu zauna gaba da gaba, ka karanta layi kan layi, ka fassara in ka isa. Amma dan ka zo social media a ɗakin matanka ka zo ka iskancin ta kaga dama, wannan kowa zai iya yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.